أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 8 ga watan Sha'bana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sabon Annabi, ingantattun hadisai da ya tsakuro mana su akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna cikin falalar sahabi na huɗu, ko shine wazirin Annabi na huɗu, ɗaya daga cikin hulafa'ur rashidin, shine Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Haka ne ko? Muna cikin falalarsa, yana da falala mai yawan gaske. Kusan duk sabon Annabi an ce ba wanda ya fi shi falala, ma'ana ba wanda ya fi shi hadisai na falala, ba wanda ya fi shi. Mun faɗi dalili a baya ko? Ta yau za mu tashi falalarsa ta gaba, ita ce ƙaulin nabiyyi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama li Aliyin, ga Sayyidina Ali, da ya ce anta minni wa ana minka, kai nawa ne, an gane da kyau ko? Ni ma naka ne, da ni da kai duk ɗaya ne. An gane, saboda ɗan uwansa ne shi ai na jini. An gane, a cikin sabon Annabi ai babu wanda yake ɗan uwansa na jini irin Sayyidina Aliyu, sai irin kuma su Ja'far ɗan uwan Sayyidina Ali din, duk matsayin su ɗaya. Dan Allah ana ganewa, saboda ƴan mazazar suke. An gane, baban Sayyidina Ali ammin Annabi ne. An gane, domin wa yake ko kani yake ga baban Sayyidina Rasulullahi. To kaga ƴan mazazar suke, su ake cewa mu muke ake cewa ƴan mazazar ko? An kiyaye da kyau ko? Amminsa ne, an gane, dan amminsa ne, shi ma dan amminsa ne, dan haka kaninsa ne, dan uwansa ne na jini. Sai ya ce anta minni wa ana minka, kai nawa ne, ni ma naka ne. To wannan falalar za mu gaya ma me dalilin faɗin hakan. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب أكينفي قال يتي لما أتمر النبي، لوكتين da Annabi ya umara fi Zilqa'ada, a Zilqa'ada ya umara, duk umara Annabi a Zilqa'ada yake yin ta. Fa ba ahli Makkata, lokacin da ya je zai umara, sai mutanen Makka suka ki yarda an yada uhu, su ƙyale shi, ya dakhula Makkata, ya shiga Makka. Sai suka ce ba su yadda ba, ba zai shiga ba. Umar Annabi huɗu yayi kafin ya aikin haji, wance uku a ta aikin hajin ce ta zama ta huɗu, amma ya yi umara mufrada, ya je ya umara bai fa aikin haji ba, sannan ba wajen ta ma aikin hajin ba. Shekara wannan da ya je umara, wata shekara ma ya je umara, wata shekara ma ya je umara. Dan Allah ana ganewa. To sai kuma umarar da ya wacce take a cikin aikin haji, a cikin aikin haji ya yi ta. To shine cikin irin umarar da zai je ne ya je wannan umarar, suka ce a ba zai shiga ba, hatta qadahum, har sai da aka yarjejeniya da su. Kaji fa garinsa, garin Allah, mahaifarsa fa, mahaifarsa kuma garin Allah, shi na Allah, amma gana shi shiga tun da ya hijira. Hatta qadahum, har sai da ya sulhu da su, alami ala an yuqima biha salasata ayyamin, in har za su bari ya shiga sai da yarjejeniya ayi sulhu, in ya shiga kwana uku zai fice. Garinku, garinku malam, garinsu, garin Allah, amma da sharadi da yarjejeniyar za su bashi ya shiga, amma kwana uku zai fice. Shikenan sai Annabi yadda din. Falamma katabul kitaba, da aka zo rubuta rubutun takaddar yarjejeniyar, katabu, sai Annabi ya ce a rubuta haza ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah. Annabi haka yasa, Annabi baya rubutu, amma sai yasa aka rubuta. Akwai masu rubutu sama da 50 sabon Annabi, akwai wanda sun fi 20 wanda ana kiransu kuttabul wahayi, masu rubuta wahayi. A cikin su duk wanda ya lalaba ya ce bismillah yi mun rubutu. Wanda aka rubutu daga cikin baiwa da falala, alama ce ta ilimi. Dan ka iya rubutu za ka yi samu ilimi. Amma kuma shi mu'jiza ne ga Annabi, bai taɓa rubutu ba, bai iya rubutu ba, mu'jiza ce gare shi. Amma kai haka ce baka yi rubutu ba, digigi ne kai, zai wahala ka samu karatu mai kyau baka yi rubutu ba, zai wahala. Da rubutu ta wasila ce ta ka kwafa ka rubuta, amma littafi in za ka yi, za ka ringa shifta ne, za ka ringa faɗa ana rubutawa ne. Amma Allah ya hola mun ce ma za ka rubuta littattafai ga sunan, baiwa ce, an gane, nau'i ne na ilimi. Amma in baka iya ba, a gaskiya da wahala ka samu karatu mai kyau. Allah mun gode ma da yawa.
Sai aka rubuta wannan shine abin da annabi ya yi sulhu a kansa, Muhammadun, annabi Muhammadu Rasulullahi, jakadan Allah. Qalu, sai kafirai suka ce, la nuqirru bi hadha, a goge Rasulullahi, bai mu yadda ba, ko ba mu tabbatar da kai jakadan Allah ba ne. Launa alamu, da mun yarda, da mun san annaka Rasulullah, kai annabin Allah ne, ma mana aka shay'an, ai da ba mu hana ka ba, tunda daki ne na Allah. An gane, daki ne na Allah, ai da mun yadda kai jakadan Allah ne da ya aiko, mun hana ka? Ha, ina, sai dai a canza. Walakin anta Muhammadun bin Abdullah, kai zalla muka sanka, kaji fa, wai zalla muka sanka, kai Muhammadu ne dan Abdullah. An gane, eh, ba mu yadda da kai Rasulullahi ba ne, kai Muhammadu ne kawai zalla. Kafirai fa haka suka ce. Fa qala, sai annabi ya ce, ana Rasulullah, tabban ni jakadan Allah ne, kuma wa ana Muhammadu bin Abdullah, ni kuma Muhammadu dan Abdullahi din ne. Sun maƙala li aliyin, sai ya faɗa ga Sayyidina Ali, imhu Rasulullah, kankare kankare inda aka rubuta Rasulullah. Allah ba sulhu ba ne, kankare inda aka ce Rasulullah, ka bar haza ma qada Muhammadu bin Abdullah kawai, kada ce Rasulullah din, kankare. Qala aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce, la wallahi la amhuka abadan, ce wallahi ba zan kankare rasulu ba, ni da hannuna ba zan kankare ba har abada. Mala ɗaukaka ce da bai kankare bai samu ɗaukaka ba, da hannuna in kankare sunanka, in kankare rasulu, ba zan ba. Walakin fa akhadha Rasulullahi alkitaba, sai annabi ya ce aban takaddar da ake rubutun, walaysa yuhsinu yaktubu, annabi bai rubutu ba. An gane, sai ya ce a bani, aka bashi, ya sa hannunsa da kansa ya kankare, ya kankare, ya kankare wajen. Nuna ma akai inda zaka san karama ko mu'jiza ko ya iya rubutun, Allah ne bai ce ba. An gane da kyau ko? Ya kankare, ya kankare, fakata ba a ruwaya ba abin da ake ba shi rubuta ba, sai ya ce to rubuta yanzu, hadha ma qada Muhammad bin Abdullah, wannan shine sulhun da annabi Muhammad dan Abdullahi yayi. Ba sun ce kankare rasulu ba, an kankare rasulu. Hadha ma qada Muhammad bin Abdullah, wannan shine sulhun da annabi Muhammad yayi da kafirai. Wani sulhu ne? La yudkhilu makkata silaha, ba zai shiga Maka da kayan yaki ba, illa saifa fil qirabi, zai shiga da takobi kawai a yanayin gidanta, amma duk kayan yaki ba za shiga da su ba. Sai yaki aka zo yi, amma kuma ba za a face za mu shiga ba takobi ba. Ku kiyaye, za mu shiga da takobi, kowa zai shiga da takobin sa a rataye, dama al'adar Laraba ce. Amma ya akwai kan yaki irin su kibbo ko, an gane, irin su awara ta kai ko, na irin su guduma, har da guduma na tafiya ta yaki ba da za a doke kan kafiri, da irin wannan kayan yaƙin aka ce a ba su a can wajen gari. Amma za mu shiga da takobi a cikin gidanta, ita ma ba za mu zare ta ba, don sulhu ne, amma tana cikin gidanta a rataye za mu yi, in abin ya caɓe ma ba sai mu zare ba. Wa Allah ya kharuja min ahliha bi ahadin, da sharadi na biyu, annabi ba zai fitar da wani daga cikin ahalinta ba. An gane, in arada an ya taba ahu, idan yayi niyyar zai bi annabi. Idan an samu wani mutum ya musulunta ya ce zan bi ka, to ba zai bi ni ba. Su ba zai suka nemi wannan sharadin, annabi ya ce ya yadda. Wa Allah ya muna min ashabihi ahadan, kuma ba zai hana wani daga cikin sahabbansa ba, in arada an yuqima biha, in ya ce ya kafirta, zai ci gaba da rashewa, zai ci gaba da zama a Maka, ba zai ce bai yadda ba. Kaji ba, su kuma wai nasu ba zai ba annabi ba, amma kai naka in ya ce ya ainihin kafirta ya zaman sa a Maka, annabi ba zai hana shi ba. Sai annabi ya ce na yadda. Ai annabi ya san da wahala a samu sahabinsa gangariya da zai wahala. In ka ga mutum ya karɓi musulunci ya fita, wallahi da mun can bai shiga ba, da mun can bai shiga ba, ƙarya ne. Amma in dai musulunci ya shiga zuciyar mutum ɗan ya shiga ya tabbata a cikin zuciya, baya fita, baya fita mala. Sai annabi ya yadda da wannan, duk su gaba wannan sharaɗan. Falamma dakhalaha, lokacin da ya shiga, wa madal ajalu, ajalin nan ya kare, kwana 3 ko ba haka ba ne? Ataw aliyan, ya suka je wajen Sayyidina Ali, ba shi rubuta takardar ba. Fa qalu, suka ce, qul li sahibaka, ka ga wa abokinka, ka ga wa shugabanka, ukhruj anna, ya fita ya ban muna gari. Fa qadama dal ajal, ajalin da aka yi yayi, kwana 3 kawai yana gama suka ce ajali yayi. Fa kharaja annabi, annabi ya musu ba sai ya fice, zai dawo ne kuma gashi daga baya Allah ya mallaka ma. Yanzu gashi kafiri bai sai shiga ba, sai dai a sakai. Sai yanzu ne ma da wanda yake ba su dama, in ka je dai gaide ka tabbaye dai su zauna a ainihin Jidda ko su tafi Riyadh, amma ba zai isa su je Maka ba, sai dai suna nan a Jidda, akwai su tuni da Riyadh.
Shikenan farajan nabiyu, sai annabi ya fito kuwa din. Fatabi'atuhu ibnatu Hamzata tunadi, ga mahallin karatun gashi nan ya taho. Annabi ya fito, sai yar Hamza, shi ma ba amminsa ba ne, shi ma kanin babansa ne, kowan baban annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da Allah kuna ganewa? Yarsa Hamza ba shahidi ba ne, yarsa da mai ita bata yi hijira ba, sai ta biyo su a guje, sai ta biyo annabi tunadi, ya ammi, ya ammi, ya ammina, ya ammina, haka take cewa, ya babana, ya babana, ya ammina, ya ammina. Ina fata an gane. Alhali kuma ainihin wato wanta ne annabi, wanta ne, tunda babanta ai ammin annabi ne. Dan Allah ana gane, amma ita kira annabi da ammi, ya ammi, ya ammi. Fatana walaha aliyun, sai sannan Ali ya danke ta, ya ɗauke ta. Fa akhadha bi yadiha, ya kama hannunta, wa qala li Fatima alaiha salam, sai ya fada wa, ya ga wa Fatima matarsa, dunaki ibnata ammiki, riƙe shine dunaki, karɓi, riƙe yar amminki. Ita ma ai amminta ne, ko ba haka ba ne? Ai amminta ne ita ma, sai na Ali ma amminsa ne, sai na Rasulullahi amminsa ne, haka ne ko? Hamalata, sai ta ɗauke ta kuwa. Fakata sama fiha aliyun wa zaidun wa ja'farun. Kaji dangi na arziki ko? Kaji dangin da irin na arziki ko? Yanzu ka ɗauke da yake nan kowa ya ce huta roro, ba haka ba ne yanzu? Tunda nauyi ne, an gane, saboda rashin zumuncin Allah, an gane, saboda rashin kulawa mala. In wani ya ɗauka ya ce gyale da nauyi, huta roro. Amma kana ji su waɗannan da yake masu zumunci ne malam, tun talatalatin ma a jahiliya kafin musulunci ya zo ya ƙarfafa zumunci. Sai da na Ali da Zaidu da Jafar ya suka yi rigima, kowa yana cewa ni zan ɗauke ta, a zama yar dangi, kowa yana cewa ni ya cancanta ɗauke ta, ni ya cancanta ɗauke ta. Ƙala aliyun, sai da na Ali sai ya ce ana akhadtuha, ni zan ɗauke ta, wa hiya bintu ammi, domin yar ammi na ce, ‘yar amina ce, sai da na Hamza kenan. Wa qala Ja'farun, Ja'far ma ya ce ni ma ibnata ammi ai, yadda kake tutiya da ‘yar amminka ce, ni ma ‘yar amina ce, amma ni na ɗare ka, domin wa khalatuha tahti, ni kuma ainihin gwaggwanta ita nake auro. ‘Yar amina ce kuma gwaggwanta. Ka san wace ce gwaggwanta ta? Eh, ba zai faɗa mun gwaggwanta ta? Ja'far fa, kanwar mahaifiya, koyar mahaifiya, wace ce gwaggwanta ta? Ba zai kai gaya mun, wa zai tuna? Hasbunallah, na sha faɗe kuwa. Ita ce Asma'u bintu Umaisin, wanda na ce an gane alme al-akhawat al-arba'u mu'minatu, in ji annabi. Yan uwa guda huɗu duk mu'mine ne, in ji annabi. Annabi ne ya yabe su, ya ba su ainihin title na shiga gidan aljanna. Arba'u akhawatin, an gane, yan mata yan uwan juna ne guda huɗu, duk babu su na sha faɗi. Muminatun, muminai ne. Asma'u bintu Umaisin, matar sayyidina Hamza ɗin nan, bai ce khalata tati ba, matar sayyidina Hamza ɗin nan sunanta Salama, kanwata ce. Na fata an gane. Sannan sai wa kuma? Akwai Maimunatu, matar annabi ko, yar uwar Asma'u ɗin nan ce, bintu Umaisin. Na fata an gane. Sannan akwai wa ta hudun? Eh, akwai Lubabatul Kubra, ita ce matar Abbas ammin annabi. Su ne mai, su ne arba'u akhawatin muminatun. Zan ƙara maimaita su: Asma'u binta Umaisin, na fatan an gane, da ainihin Salama, ko ka ce Laila, ina ɗan shakku a nan wajen, Laila sunanta ko Salama sunanta, matar Sayyidina Hamza, ita ma ina jin binta Umaisin ɗin ce, babansu ɗaya da Asma'u. Sannan akwai Maimunatu matar annabi, ita kuma bintul Harisu ce, an gane da kyau ko? Sannan akwai wa? Akwai Lubabatul Kubra, Ummul Fadl kenan, batar Abbas, ita ma bintul Harisu ce. Ina fata an gane. Babarsu da alamun aure aure ta yi aure aure ne da yawa, dan haji an ce wannan bintu Umaisin ko, an wancan kuma an ce bintul Harisu ko, bayan ta fito da gidan wancan ta zo ta auri babar ainihin baban wannan, an gane, ta fito da gidan wannan ta auri baban wannan, ta auri baban wannan. Kaje wancan an ce bintul Harisi, wancan ma an ce bintul Harisi, wannan an ce bintu Umaisin, wannan ma an ce bintu Umaisin, ka gani? Amma dukkan su babarsu ɗaya. Ita ake cewa akrama ajuzin fil ardi a sahara, ita ce duk duniya ba wanda ya fita sarkai masu kima. Akrama ajuzin, tsohuwar da tafi kowace tsohuwa kima da darajar sarkai, in dai a sarkai ne ba wanda ya fita darajar sarkai.
Ɗaukakar surukai, dan Annabi surukinta ne, ya auri Maimunatu. Yanzu na faɗa ko? Abbas amman Annabi surukinta ne ko? Sayyidina Abubakar, barin ta ma a jere, surukinta ne. Sayyidina Aliyu surukinta ne. Sayyidina Hamza surukinta ne. Akwai masu daraja sama da waɗannan? Akwai? Eh, surukinta ne waɗannan da na je Roma. Sayyidina Abubakar shi ya fara, Ja'far ma, Ja'far ma gashi na tuna ma, Ja'far surukinta ne, shi aure Asma'u din ai. An gane? Da ya mutu sai Sayyidina Abubakar ya aure ta. Na fata an gane. Da ya mutu sai Sayyidina Ali ya ƙara aurenta. Ya zaga ce duk surukanta ne guda uku, suna daga cikin almurdifatu. Ja'far ta fara aura, da ya mutu sai na Abubakar ya aure ta, da ya rasu duk ita musu wanka. An gane? Sai ta ita ta sai na Ali ma, sai na Ali ya rasu, da ita ya aure ta. To ga can an ce ma sai na Hamza, ai shine abin da sai na Ali yake faɗi yanzu. Kun gano karatun da ya ce? An gane? Wa khalatu ha tahti, ha in ji wa kenan? In ji Ja'faru. Ya ce na farko dai yar Amina ce, sannan kuma gwaggwanta tana ina aurenta, ita ce wa? Ita ce Asma'u bintu Umaisin. Dan Allah kuna ganewa? Ita nake aure. Wa qala Zaidun, Zaidun ma ba ya ce lalle shi ya kamata ya ɗauka ba, sai ya ce ni ma kuma ibnatu akhi, dan yar dan uwana ce. Dan uwa na me? Na dan uwa na musulunci da Annabi ya hada yan uwantaka a junansu. Na fata an gane. Shine wa kenan? Shine Hamza din. Shi sai na Hamza da Zaidu Annabi ya hada su yan uwantaka, shine ma'anar. Daman ba Annabi ya hada yan uwantaka tsakanin sahabbai da sahabbai ba, shine ma'ana ibnatu akhi, yar dan uwana ce. Shi ai bawa ne, bararren bawa ne. Ana gane karatun da kyau? Faka zabi annabiyu, da Annabi ya tashi hukunci sai ya hukunci li khalata, ya ce guggunta ce za ta riƙe ta, Asma'u kenan. Saboda me? Wa qala, sai Annabi ya ce al khalatu bi manzilati al ummi. Kaji ba? Ita kanwar uwa a matsayin uwa take. To ya kai dan hizba ka kiyaye. In an zo muku shari'a haka ake, sai ka kiyaye dan hizba. Ina fata an gane, domin ana zuwa da irin wannan rigimar. An gane ko? Idan mace ta mutu, wa ya kamata in ta bar ƴaƴa, wa ya kamata su riƙe ƴaƴan? Ina kanwar babarta, su ne a haƙuri su riƙe ta. Dangin babarta, dangin babarta su ne a haƙuri su riƙe ƴaƴanta, ba dangin uba ba. Ku ringa kiyayewa. Hala aka ce a nan, idan hala ɗin ba yatta, kanwarta ko kakarta, babarta kenan, su ne haƙuri su riƙe ta. Haka ake a ka'ida, amma sai a ƙwace ta mai da ta dangin uba, ba a yi. Gashi abin da Annabi ya ce al khalatu bi manzilati al ummi. An gane? Kanwar uwa ko yar uwa, me kace?
Ko da namiji ne?
Ko da namiji ne mala. Ai khala aka ce. An gane? Bi manzilatul ummi, ko baka ji ba? Al khalatu bi manzilatul ummi, ba sai mace ba mala. An gane? Khala a matsayin uwa take, su ne a haƙu dangin uwa gaba ɗaya su za a ringa jerowa. An gane? Yatta, ƙanwata, har a tafi zuwa kakarta ma, sai in sun ƙare ne ake dawowa nan ɓangaren. Ka kiyaye da kyau. Kaji hukuncin da Annabi yake nan. Ita ruɓe biyu ya ci, yar amminsa ce, kuma sannan ba ya ce da mai yana auren halata ba, sai Annabi ya hukunci da cewa shi ya kamata ya riƙe ta. To su za su fi kulawa da ita fiye da nan. Kaji ba bai ba na Fadima ba, duk da na Fadima ba ta kula da ita ba. An gane? To ai ɓangaren nan kuma ba ɓangaren, tunda can hala ce, hala ce a ta riƙe, ba Fadima ba ce a ta riƙe. Wa qala li Aliyin, ga mahallin karatun nan, sai Annabi ya faɗa ga Sayyidina Ali, ya ce kai anta minni, ai kai nawa ne, wa ana minka, ni ma naka ne. Ka ji asalin karatun kenan. Ah, shi ma da Annabi sai ce ni cancanta riƙe ta, ko ba haka ba ne? Da ni da kai ai duk ɗaya ne. Yace kai anta minni, ai wa ana minka. Wa qala li Ja'farin, sai ya faɗa ga Ja'faru, ashbahata khalqi wa khuluqi, kai kuma kana kama da halittata, kana kama da halaye na. In ga Ja'far kamar su ɗaya da Annabi a halittar jiki, sannan a kyawawan halaye, a halaye kamar su ɗaya da Ja'faru. To ba dangi ba ne, dan uwa ne, dan uwansa ne, dan ainihin wa kanin babansa ne. An gane? Dan kanin babansa ne ko wan babansa. Kuna ganewa? Wa qala li Zaidin, sai ya faɗa ga Zaidu, ya ce ai kai anta akhuna, kai dan uwanmu ne a musulunci kenan, wa maulana, kai kuma bararren bawanmu ne. Kaga an raba hukunci, kowanne ya faɗi matsayinsa da title ɗinsa, amma dai ga wanda ya cancanta ya riƙe ta. Kuna gane karatun? Wa qala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce ala tatazawwaji binta Hamzata? Sai ya ce ya Rasulullah, ya kamata ya ka auri yar Hamza ɗin nan. Kaji ba dan da ƙara karrama ta, a ƙara kula da ita. Ya Rasulullahi, ni shawara ta ka auri yar Hamza mana.
Kala, sai annabi ya ce innaha ibnata akhi min ar-rida'a. Ya ce ai ba zan aure ta ba, haramun ne a gare ni aure ta, ai yar dan uwana ce wanda muka sha nono tare. Tare suka sha nono da sayyidina Hamza. Shi sayyidina Hamza sa'an annabi ne, tare suka sha nono. To tunda suka sha nono tare da Hamza, duk da cewa mai amminsa ne ko, amma tare suka sha nono, shi kenan ta haramta gare shi. Ba dan sun sha nono ba da zai yi aurenta. To kan suka san duk wata kuka sha nono tare da kai da ta zama yar uwarka, yar uwa ta jini mala, haramun ne ka aure ta. Duk ainihin usuluha da furu'iha haramun ne ka aura. Ai duk abin da ya shafi ɓangaren ta, babarta, kanwar babarta, an gane, ƴaƴanta gaba ɗaya haramun ne a gare ka aure su in dai kun sha nono tare. Shine ya ce kai dalilin da yasa ba zan aure ta ba. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Karatun ya fito ko? Anta minni wa ana minka, haka ne? قال الإمام أحمد حدثنا أبو أحمد حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن حبشي بن جنادة السلولي وكان قد شهد حجة الوداع. يا هلرتي حجة الوداع، حجم بنكوانا النبي. قال يتي قال رسول الله، النبي يتي علي مني، علينا وني، وأنا منه، ني ما ناسني، ولا يؤدي عني، ba mai sauke nauyina, illa ana, sai ni a karan kaina, wa Aliyun, sai Ali. To ba kaninsa ba ne? In ana bin annabi bashi, idan za a kula da dangin annabi, ba wanda zai kula da dangina sai ni. Kowa ai kai ne a kula da danginka, bayan kai fa sai dai kaninka. Shine abin da ake nufi. Dan uwanka na jini shine haƙu ne kulan ma da iyalinka, shine haƙu da kulan ma da wani harkoki da ya shafe ka. In ana bin ka bashi, su ne a haƙu da su tsaya tsayin daka su biya ma bashi, ba wasu bare ba. Shine abin da yake nufi. Nan ba wani matsayi ne na Sayyidina Ali da ya ƙara fitowa kuru-kuru ba, cewa Sayyidina Ali fa banda shi matsayinsa na sahabi a wajen annabi, to ya ɗara kuma sahabbai. Ta ina ya ɗara sahabbai? Kanin annabi ne. Shikenan. Wanda aka ce ma kanin annabi ne, malam, ya fi duk wani sahabi daraja a wajen annabi. Dan Allah ana ganewa? Dan ko tsokarsa da tsokar annabi ɗaya ce. An gane? Tunda duk gaba ɗaya na cewa danginsa ɗaya. An gane? Gashi dai kanin kanin babansa, kanin babansa ne, yan mazazar suke. Wanda aka Sayyidina Ali martaba sa wajen annabi ta fita kowa. Ka san wannan. Wanda aka annabi Sayyidina Ali ko rigima kuke yi, ka taba shi ka taba annabi. Ka san wannan. Sabanin wani sahabin ne ma. An gane? Tunda wannan shi daban, ba shi da alaka da annabi ta jini. Kuna gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. قال الإمام أحمد حدثنا وكيع قال قال إسرائيل قال أبو إسحاق عن زيد بن يثيع عن أبي بكر daga sayyidina Abubakar annan nabiya ya ce annabi ne ba asahu ya aiki sayyidina Abubakar bi bara'ata, ai da suratu Bara'a shine bi bara'ata, suratu Tauba kenan ko ita ke cewa bi bara'a ko ita ya aika li ahli Makkata, ya aikar da ya je garin Maka ya karanta wa ahalin Maka a lokacin aikin haji ne. Ce na da kan kaje ka karanta ta, in ka karanta ta kuma ka ƙara da wannan jawabin, la ya hujja la ya hujju ba'da la'ami mushrikun. Bayan wannan shekara, bayan ya ka karanta ta fa a nan Ka'aba, to ka kuma ƙara jaddada da shelata wannan lafazin, kada mushriki ya ƙara zuwa aikin haji bayan wannan shekara. Da mushrikai suna zuwa, ina fata an gane. To daga yau duk wani mushriki kada ya ƙara zuwa Maka ya ce zai aikin haji. Wala ya dufu bil baiti uryanun. Ga wani shelatawar ta biyu, kada wani ainihin wato mai tsirara ya je ya ce zai dawafi ya zagaye ɗakin Allah mai alfarma. Shi ma wata bid'a ce mummuna ta kafirci suka kirkiro ta bayan Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim ya daɗe da rasuwa. Dan mutanen Makka suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, ko suna cewa fatara ne, ba fatara bace. Zamanin da annabi ya zo ba fatara bace ga mutanen Makka, ba fatara bace, suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, amma sun lalata shi ne. Jahilci da dadewa ya sa rinka soko bid'o'i har da na kafirci. Amma za ka ga suna aikin hajji a wannan lokacin, suna dawafi, labbaika Allahumma labbaika ma suke cewa, labbaika la sharika laka, sai su ce illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak, haka suke cewa. Ai ina fata an gane. Suna zuwa ainihin filin Arfa ko ba sa zuwa? Suna zuwa. Suna zuwa Mina ko ba sa zuwa? Suna zuwa. Suna Safa da Marwa suna yi, amma duk sun lalata abin, sun cakuɗa. Addinin Annabi Ibrahim ne, ku ringa gane, ka karanta tarihi. An gane? Suka kirkiro wata muguwar bid'a ta kafirci. Ai wai tufafin da nake sa waɗannan yanzu ba sabo nake da shi ba, tunda yanzu yi sabo zan tube shi ne in ajiye waje guda sannan sabo mayar.
An gane, ya wuni guda Allah ne ya san saban da ne, amma duk da kayana ne ko sai suka zo da wata biɗa mummuna. To tunda wannan tufafin ina sabo da shi, bai cancanta in je in dawafi da shi ba. Idan ka zo ɗakin Allah mai alfarma, ya su tube saji a gefe, ya sai ga sai dawafi tsarara a garu ne na shaidan. Mata ne kaɗai suke sa taɗawahu, haka ake ce mana taɗawahu. Ita kuma nan wajen akwai ɗan kyalle, ɗan fatari, sai su ɗan lulluɓe al'aurar su magallaza, amma tuku-tuku haka za ta ringa dawafi. An gane, tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama bada minhu fala uhilluhu, haka take faɗe. Amma namiji aka zikidir zai ringa dawafi. Mace ce kawai ta sada wannan taɗawafu ake kiransa, sai ta rufe al'aurar ta mugallaza, tana zagaye ɗakin Allah mai alfarma, tana cewa yau al'aurata na bayyanar da wata, amma wata na suturta ta. An gane, inda na bayyanar din, an gane, duk wanda ya gani Allah ya isa ban yafe ba. Dan Allah kuna gane karatun? Billahi allazi, kafirar wannan zamanin tafi wata muminar a yanzu, ko in ce tafi wata musulma, ba zan ce mata mumina ba, tafi wata musulmar a yanzu. Domin musulman yanzu fitowa take tsirara din, dan abun musulunci duk inda ta fito da nan ɗinta gaba ɗaya tsirara ne. Tafukan hannayenta iya nan da fuskar ta karya ka ce ta bayyana, amma duk cikinta haramun ne ta bayyanar da shi. To yanzu yawo suke gasa nan, duk musulmai ne, yayan musulmai ne, ba a sabon gari ba, a cikin gari, ƙwaryar birni, tuku-tuku tsirara. Ta taɓa cewa duk wanda ya kalli tsiraici na Allah ya isa ban yafe ba? Dan Allah ba so take a kalla ba? Eh, Allah ya ji kan Malam Umar Sani Fagge, bai mutu ba. Ko ba haka bane? Cewa yake haka suke fitowa suna tsokanar zakatan bayan Allah. A wajen sa taɓa jin wannan kalmar. Ko haka suke yawo suna tsokanar zakatan bayan Allah. Lalle suna tsokanar zakatan mu. Suna haka suke fitowa. Akwai wata ke fitowa tana karairaya kamar kashin tsaba. Ina fatan an gane ko. Haka zaka tana karairaya don ta ja hankali, irin yadda ake a jahiliya. Kai, ko a jahiliya ba irin yadda ake yanzu ba. Yasa na ce ma waccan kafira ta fi wannan musulmi da take da'awar musulunci mutunci, don ita society ne tilasta mata. Ko ba haka bane? Al'ummar garin ne, al'adar garin ce ta tilasta mata ta yi haka. Domin me? Inda aka gano haka da take cewa Allah ya isa ban yafe ba. Ko ba haka bane? Fala uhilluhu, Allah ya isa ban yafe ba. Ana ganewa? Kaga tirsasa mata akai. Ta yanzu fa ba tirsasawa, imani ne babu, tsoron Allah ne babu. Ko ba haka bane? Amma akwai inda aka tirsasa mata aka ce ki fito haka, ki fito tsirara. Inda tirsasa miki aka, ita ma da mun tana cewa wayyo, shigar nan da na fito ba yadda zan. An gane, al'umma ce ta tirsasa mun, al'ada ce ta tirsasa mun, ni ma ba so nake ba, Allah ya isa ban yafe ba. Dan Allah kun taba ji? Dan Allah kuna gane karatun? Ya ku musulmai, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah. Ku hana matan ku irin wannan fasadin da suke yi, su yi sa banna ta yaɗu, fasadi ya yaɗu, talauci ya yaɗu, kaka na kayi, cututtuka, masifu duk suka yaɗu. Saboda an gani an yaɗo mataki. An gane, kowa murna yake a zuciyarsa, babu abin da ya damu. Sai Allah ya haɗe mu da bala'in gaba ɗaya. Saboda ya kalla ya yi shiru. A ƙwaryar binne, na gaya muku ai kwanaki, a ƙwaryar binne, ƙwaryar binne nan bakin asibiti, an gane, yarinya irin wannan shigar ta yi, mayafi ba ta da shi, doguwar riya shiga ce tuku-tuku da ita, saurayi ɗanye ya riƙe mata hannu. Tun daga can suka taho cikin binne, ya riƙe mata hannu cikin binne. Na ce ma a sabon gari ne, ce ba matsala ko? Ƙwaryar binne, na rantse da girman Allah, ko wata uku ba na jin hanya, yana ba ku labarin. Ya riƙe mata hannu, ni na ce kai me haka, ke me haka? In ma matarka ce, ai ba al'adar mu wace ka riƙe mata hannu. Dan abin da zai mun dawa kenan, mata ta ce. To ma matarka ce, ba al'adar mu bace yanzu. Mu ba al'adar mu bace in wannan kawai ka riko mata hannu kuna tafiya ce sai ta. Wai tun daga can ba wanda ya gaya mara sake ta. Duk ta jin da kake tsoron su. Jama'a ku daina. Wallahi in kuna ganin banna kuna yin shi, to Ubangiji zai haɗe mu da bala'in ne gaba ɗaya. A shi ko ba haɗe mu ba? Ai ba zancen ba wanka. Ka kasa magana ka ce sake ta. Abin nan da kai ba al'adar mu bace, in ka ce matarka ce, ka bari ya gaje gida ya ka riƙe ta. Mu ba al'adar mu bace. Yanzu ƙananan yara ya su ringa yi. Ka gane, an ka ce ma kai matarka ce, ko ba haka bane ko? Haka sai na Umar yake yi. Da ya ga irin wannan zumbuɗa ma mutum da yake bulala.
Taba ganin wani haka da matar ta sai ya riƙe zumbuɗa mata ta ce, ya ce kar ka ƙara, sai su saka ai ba matar ka bace, ina ruwan wani, ai ba zai san matar ka bace, irin ƙananan yara da shauransu, ya zumbuɗa mata doruna. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Ku ringa kiyayewa malam, ku ringa kiyayewa. Allah ya taimake. To an soke tun daga ranar dawafi tsarara ba la ya dufu, an gane, wala ya dufu bil baiti uryanun. Tun daga wannan ranar har yau ba a ƙara yin dawafi tsirara ba. Wala ya dakhulu aljannata, annabi ya ce ka shelata ka gaya musu babu wanda zai shiga aljanna illa nafsun muslimatun, sai lumfashi da miƙa wuya zuwa ga Allah, sai lumfashi da ta musulunta. Man kana bainahu wa baina rasulillahi muddatun, idan da wata mudda, idan da wani alƙawari na wani yarjejeniya zuwa wani lokaci, an gane, to fa ajaluhu ila muddatihi, ka gaya musu ajalin da aka bashi na jinkinta ma har zuwa lokacin. Amma wallahu bari'un, Allah ya barranta minal mushrikin, daga mushrikai, Allah ba shi ba mushrikai. Wa rasuluhu, annabin Allah ma ya barranta daga mushrikai, annabi ba shi ba mushriki, mu ma musulmai ba mu ba mushrikai. Kala ya ce fasara biha salasan, haka sai da na Abubakar ya tafi da ita har kwana 3. Ba shi aka nada ba, shi yake ba mu labarin nan. Ya tafi da wannan bara'a, zai je ya karanta ta, sannan zai karanta musu wannan dokoki. Daga baya sun maƙala li aliyin, sai annabi ya faɗa wa Sayyidina Ali alqihu kafin ya je, farudda alayya aba bakarin, ka ce sai na Abubakar ya dawo, kai ka karɓa ka je, wa balligha anta, ka karɓi bara'a din da wannan saƙon da na bashi, ka tafi ka je maka ka sanar. Kala ya ce fafa'ala, sai na Ali ya ruga a guje je ya riske sai na Abubakar. Kala ya ce falan ma kadima ala nabiyyi Abubakrin, lokacin da sai na Abubakar ya dawo wajen annabi, an ce ya dawo ba baka izo rushewa annabi kuka, wayo tashin hankali ne, dole ya rushe da kuka. Kala ya ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, hadasa fiye shay'un, wani wahayi ne suka gare ni, wani laifi na yi da an bani sako a ce in dawo a tura sai da na Ali. Allah ba dole hankalin ka ya tashi ba? Eh. Kala annabi ya ce ma hadasa fika illa khairun, alhamdulillah, babu wani abu da ya faru a gare ka sai alhairi ya Ababakarin. Walakin umirtu, wahayi ne zo daga sama, in yi an umarce ni Allah yu balligahu, wannan sako da na isar ka je ka isar da shi, to babu wanda zai isar da wannan saƙon illa ana, sai dai ni da kaina in je in isar. Aw rajulun minni, ko mutumin da yake jini na ne. Ga mahallin karatun, ga darajar Sayyidina Ali din. Kuma abin da aka ce ya tabbata, Larabawa da sayyidina Abubakar ya je ba za su karɓa ba. Tun tala-tala a jahiliya, idan kuka kulle yarjejeniya da Balarabe, to babu wanda zai zo ya ce na warware wannan alkawarin ko na cika shi ko na warware shi, sai kai da kanka. An gane, in ka aika wanda baran baranka ne ba za su yadda ba, ko kai ko ɗanka. Wannan annabi ya gudana, shi Allah ya gudana ya gudu, shi yasa ya aiko da wahayi. Ka aika kai da kanka ka je, ko ka aika wanda yake jininka, Laraba sai su yadda. Wannan al'adar aka kula da ita. Dan Allah kuna ganewa? Da sai na Abubakar ya ji ya faɗa cewa sai a wannan abu ne muhimmi, abu ne wanda yake na sako na yarjejeniya na alkawari. An gane, in dai wannan ne tun tala-tala al'adar Balarabe ne, to sai dai kai da kanka ka zo ka faɗa, ko kuma ka aiko wanda yake jininka ne yasa yake sai na Ali. Kaga ba laifi sai na Abubakar ya ba. Da Allah ana ganewa, nasahu ne kuma abu ne wanda yake na maslaha, ka'ida take. Sai sa aka ce ma hadasa fika illa khairun. To daga nan sai na Abubakar hankalin sai tashi. Kuma mun hankalin mu ya kwanta ko? Hankalin sai na Abubakar ya nutsu, mu ma hankalin mu ya kwanta. Me falalan, me darajar sai na Aliyu? Ana illa ana wa aw rajulun minni. Sai na Aliyu na ga muku matsayi ne da shi na wannan musamman. Shi zai iya ɗauka, shi zai iya tsaya a matsayin annabi dangane da wasu haƙoƙi, dangane da wani haƙoƙi ko wani matsala. An gane, ko ta yarjejeniya da ake neman. Kamar yanzu idan ka je za a yi operation na asibiti, an gane, likita ba yadda wani ya sa hannun ba kai ba, ba a yadda. Matarka ba a yadda sai kai mijinta, kawai ba ya zai yadda ba likita in ko ya yi ganganci ta irin wannan ne. To ai Ko kuma a ce ƙaninka ne wanda yake ɗan uwanka ko babanka, amma ba za a yadda wani abokinka kai me kai ce abokinsa ne, ce ba zai yiwu ba. An gane? Eh, ce ina babansa, ina ƙaninsa, sai dai ƙaninsa wansa na jini, saboda su za su biya, su za su lalibi diyarsa. Dan Allah ana ganewa, ku rinka kula. To shine irin wannan. قال الترمذي: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عفان بن مسلم وعبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا حماد بن سلمة عن سماك بن حرب عن أنس بن مالك قال، daga Anas dan Maliku ya ce basan nabiyu, annabi yayi aike bi bara'ata da suratu bara'a ma Abi Bakrin, tare da sayyidina Abubakar ya aika da ya je karanta ta a Makka. Sun mada sai ka ƙara kirawo shi, ba an gaya mana ba ya fita har wajen kwana 3, aka aika aka bi bayansa. Faƙala, sai annabi ya ce aka kirawo shi, ya ce la yanbaghi li ahadin, bai kamaci wani mutum ba an yuballiga hadha, ya isar da irin kwatankwacin wannan saƙon, illa rajulun min ahli. Karatun ya fito ko? Sai mutum daga iyali na, daga jini na, ahali. Fada aliyan, ahali ne, ahalin annabi ne. Sai annabi ya kirawo sai da na Ali, fa adahu iyahu, ya bashi wannan saƙon ya je ya kai. Wannan falala ce ta musamman ga Sayyidina Aliyu. قال النسائي، إمام النسائي يفدا: أخبرنا العباس بن محمد الدوري قال سمعت يحيى بن أبي بكير قال أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي قال دخلت عبد الله الجدلي، أبي عبد الله الجدلي يتي ناشق على أم سلمة، وجن أم سلمة، فقالت، سي أم سلمة تتي: أيصب رسول الله فيكم؟ والعياذ بالله. Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu. Ta ce yanzu an zagi annaba a cikin ku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi an ci mutuncin annaba a garin nan, an yi shiru har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har yanzu an yi shiru. Wai laƙai yake a shari'ar. Kaga manya manyan mutane ba mu je sun shigo abun ba, sun ce ba mu yarda ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda an taba annabi. Wallahi in wani aka taba da yanzu an ɗau magani, wallahi da yanzu an daure shi. Shi kansa mai garin, shi kansa mai garin garin da shi aka taba da yanzu sun daura mutum. Ba ma jin ana shara so kashi za a kurkuku, ko ba mu ji labari ba wani ya taba mai garin gaba ɗaya ko wani ya, amma mun ji an ce sun daure shi, amma shi wannan wani shari'a ake har yanzu, shari'a ake wanda ba a taba jin wanda aka ci mutuncinsa a garin nan irin yadda cin mutuncin da aka yi wa annabi ba. Har wani yana cewa shi duk duniya ma bai taba ji wanda ya wa annabi haka ba. Har kafiran duniya na taba jin wani malami ya faɗa, ya ce iya karatu na ban taba jin wani ba wani kafiri ya ci mutuncin annabi irin yadda wannan ya ci mutunci jabberin ɗin nan. Amma wai ka ji laƙaƙi yake a shari'ar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah kai haƙuri, Allah kai haƙuri, ka sani ba mu da yadda za mu yi. Allah kar ka riƙe mu, kar ka haɗa mu, kar ka haɗa mu gaba ɗaya. Allah wallahi ba mu da yadda za mu yi mu ne, dan da muna da yadda za mu yi da tana an gama, wallahi da tana an gama. Ba mu da yadda za mu yi. Ya Ubangiji kar ka haɗa da mu, kar ka haɗa da mu ya Allah, kar ka riƙe mu da abin da ba za mu iya ba, kar ka riƙe mu da abin da ba za mu iya ba. An gane wannan yaron shine asalin wannan karatu duk da muke yi na sharada. Shi dai wannan Abdul Jabbar din, kamar yadda na fara faɗa takaitaccen tarihin buɗe masallacin mu da na faɗa. An gane, tsawon shekara 19 yau ya zo unguwan nan ya ci mutuncin bayin Allah da irin wannan soki burutsun tun tala-tala yake yi. Na fatan an gane, ya ci mutuncinsu, ya ci mutunci samarin unguwan nan, hankalinsu ya tashi. Kaga ban Allah ne yana ciki, Hamza, Hamza ɗin nan yana ciki, irin su hankalinsu ya tashi. An gane, suka danno, suka taho, suka zo suka same ni. Malam, ya za a yi da Allah a rinka ba wannan jabberi din raddi, a rinka ba shi raddi? Na ce ba raddi ya kamata a bashi ba, kawai mu je mu buɗe karatu, mu buɗe makaranta. Haka akai. Wallahi wannan shine hasken duk karatuttukan nan yanzu da muke da ta yi. Domin daga wannan muka je muka tambaya Alhaji Muhammad, ya ce ku je masallacin nan na ba ku mala. Muka zo muka share shi, muka fara karatu. An gane ko, da sallah akan DBC kwara-kwara. Mun yi shekara 1 zuwa 2 a kansa, siminti ma mu samu dama mun yi ba, ko ba haka ba ne? Duk inda muka fara neman taimakon siminti, siminti bai fi naira 30 ba a wannan lokacin. Sai su ce talauci suke fama da shi, ba su da yadda su taimaka mana. Mu muka zo muka har hada guri muka yi musu siminti.
Tabarmar da lasifika a gidana take kwana. Tsakar dare bawan Allah nan yana da ƙoƙari, haka zai zo da asuba ƙarfe 4 in tashi in buɗe ƙofa in zuro su a soro in rufe, yana zuwa ya buɗe ya ɗauka ya tafi ya je ya zauga kiran sallah da injin mu. Na rantsa da Allah haka muka ringa yi tsawon shekaru, haka muka yi ta yi har Allah madaukakin sarki ya kai shi inda yanzu an haɗa mana shi. Malam, sai dai mu gode wa Allah, mu yi farin ciki, mu yi murna. Ku je ku gani malam, an gane gini aka yi lafiyayye mai kyau. Haka muka yi ta wahala, mun ci wahala Allah kafin ya kai linta, kafin mu rufa shi da gande-gande. Kai, masallaci ne mai albarka, na rantse muku da Allah. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. An gane abin da muka tara mai fada mu ce mun tara 20,000, 30,000, sai a kawo, har muka hada, har muka rufa. Muka zo muna daidai cewa to ya kamata mu san yadda za a yi dai a yi makarantar nan a sama, a yi rufin nan. Muka ce mu fara tara rodi mu 11, kowa ya yarjejeniyar duk wata zai ringa ba da rodi. In mun tara ba ya kuma zo mu tara siminti ba, haka muka shirya. Shikenan waɗannan bayan Allah sai ya ji labari, dattijan arziki yana zuwa masallacin ya ji labari sai ya ce kun yi da za a gina muku? Muka ce mun yarda. Shekara 2 kenan malam. A ran da ya gama yarjejeniya ya fara, washe gari suka zo suka baje shi, sake gini sabo aka faɗaɗa shi. An gane, ku daure ku zo ku ga ikon Allah mala. Wannan ina faɗa ne saboda hoɓɓasa da ƙoƙari shi yake bayarwa a samu nasara mala. Ina fata an gane. Kawai ba mu tsaya ba, gwamnatin nan duk mun shiga amma ba ta yi mana ba. Allah ya sa ba ta da rabo na gina wannan masallacin namu. Waɗannan bayan Allah su ne masu rabo da Allah, ana ganewa. Amma abin da nake so nuna muku, wannan jabberin na rantse da Allah shine sababi. Hasken nan da muka fara na makarantar nan, an gane, shine ya yaɗu yanzu malam. Kaga gabas nan ba gabas ba ne? Kaga hasken wancan masallacin ne. Idan kai nan yamma akwai masallacin ku ko? Muna sananin Nasa'i malam, hasken masallacin can ne ko? In kai nan kudu kudu ko masallacin ma na malam Jafar ba muna yin karatu ba? Idan kai nan arewa ga masallaci da muke sunan Ibnu Majah ko? An gane, na Ubayyu bin Kabin ko? Can gida wajen gidan Saba dan Koli kwanan mai kwakwa. Eh malam, kusurwa hudun nan ba inda ba ma karatu. Wannan hasken ne Allah, hasken nan gurin ne ya yadu ya fantsama. An gane, gashi yanzu muna ta karatu. Shi ko jabberin yanzu yana gurgugu ma. Kaga hikima ta nace aje ai karatu ko kuwa da raddi muke bashi malam, da yanzu ba mu kawo haka ba, da yanzu hasken nan bai bayyana ba. Ko ba haka ba ne? Ko ba a ce ku ba su raddi ba, ku zo ku yi karatu. Karatun da kuke koyarwa shine raddi, za a fahimta, a fahimci addini. Dan haka yanzu alhamdulillah jama'a, mu gode wa Allah. Allah ya yi makarantar nan, za mu zo mu dasa karatu shi ma malam, kala kala karatun ma, in dai ina da rai da lafiya, bi fadlillahi wa rahmatihi. Akwai karatun matan aure, gobe za mu buɗe shi. Gobe za a buɗe a fara sai da fam, gobe za a buɗe. Domin shekara 11 shi ma matan auren akwai wata baiwa Allah, Bushra yake ce mata, kanwar baba karama ce. Sanda malam Abdulwahab ya ce mu je mu buɗe makarantar matan aure malam, a koya wa matan aure karatu. Kun ji ko? Abu biyu su jahilai ne, ku kyala matan ku saboda kun kasa koya musu karatu, ku ƙyale su je su karatu. Muka zo muka buɗe a nan kai da kafa. Da ƙarshe Allah bai kaddara na ci gaba da zama a wajen ba, na daina zuwa. Suka zo suka taimun naci, dan Allah a buɗe, dan Allah a buɗe. To ban da guri, sai na ce a buɗe a nan masallacin muke yi, kamar cikin masallacin da Asabar da Ladi ƙarfe 9 zuwa 10 zuwa 11. Da Allah ana ganewa, an gane. Mun yi littafai shi ma ya kai 5. Farko su ba da salatin nabi na fara koya musu. Wannan shine target na farko mala. A duk inda nake koyarwa sun fa sallah annabi nake fara koyarwa. Haka ne? Kuma abin da na fara koya muku kenan ko mala? Umdatul Ahkam na koya muku. Da aka zo su bata salatin nabi na ajiye shi, na koyar da sifar sallah annabi, a fara iya sallah. Nan ma haka na fara. An gane, wannan wani tsari ne da Muhammad Nasiruddin Albani ya koya mana, taqribus sunna bayna yaday al-umma, a gaggauta sanar da mutane sunna annabi, a gaggauta ta zo kusa, katta aka a nesanta ta. Na koya musu limatul itiqadi tauhidi ne, bidaya al-bidaya fil aqida tauhidi ne. Na koya musu minhajul muslimi, mun sauke shi. An gane, yanzu muna umdatul ahkami, sannan muna bidayatul mutafaqi da su. Yanzu tsarin da za mu yi, za mu rarraba ajujuwa huɗu ne ma kama ka malam, za mu rarraba gida gida. A karatun alkur'ani suna izifi 40 a yanzu haka. Mata ta ce take koyar da su, ma ce alkur'ani ce. An gane? To a yanzu haka in Allah yadda gobe yanzu za mu fito da tsari. Na gaya musu Idan aka samu ajujuwa, to dole za mu fito da tsarin da za mu rarraba gida-gida, yanayin ƙwaƙwalwa da shauransu a karkasa. An gane? Don kowanne a san iya karatun da za a ba nan ajin, iya karatun da za a ba nan, iya karatun da za a ba nan. Wannan tsarin za mu zo mu yi shi. To da gobe ka turo matarka, ka turo yarka, ka turo kanwarka ta zo. Amma dai za a ba da fom, za kuma dan ba da dan mata'i dan kankani ne, kyauta. Shekara 11 na ringa yi. To ai na yi ko? In yanzu lafta kuɗi ne ma sai a ce na yi. In za a yi nazari shi addinin Allah ba a ganin girmansa. Ina fatan an gane ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa. An gane ko yadda na damu da a san addini? Ina fatan an gane ko? Allah ne kaɗai ya san zuciyata yadda na damu. An gane? Ba muradin mata'in muke ba, muradin a fahimta. Annabi cewa ila an ya hadiya bika rajulan wahidan khairun min humurun na'am, min humurun na'am, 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 na'am. Mutum ɗaya a ce ya shirya ta hanyar ka, ya face Allah ya baka raƙuma masu jajayen kofatau, masu jajayen kofato da nake baku misali da dab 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 dab, irin motocin nan masu miliyoyin kuɗi, a ce arzikinka ne. Mutum ɗaya ya shirya da kanka shine abin damuwar. A samu shirya, a gane, a fahimci addinin Allah. Wallahi malam, shine mafita, shine manufar mu, shine taken mu. Dan Allah kuna ganewa da kyau. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Goban Allah yadda ka turo su su zo, za a fara karatun nan insha Allah. Allah ka datar da mu, Allah ka taimake mu. Da ƙarfe 9 ne zuwa ƙarfe 11 za mu tsara rabin awa awa, tun da aji huɗu ne. Shine tsarin da muka yi. Duk abin da ya jawo wannan abin, malam, ina fata ana ganewa da kyau ko? Lamarin nan da nake ga muku, na ce a zo a koyar da al'umma a fahimci addinin Allah. Da Allah ana ganewa. Allah ka datar da mu. A zagi annabi? In an san annabi za a zagi annabi kuwa? Idan da imani gangariya a cikin mu yanzu da koyar wannan ta sunna annabi gangariya, da tun ba a gama ba. Amma har yanzu ne yana nan solidarity yake marwa, yana ƙaunarsa, wai yana nan. Wallahi al'azimu jabin musulmi ne. Na rantse da girman Allah, a ce a zuciyarka ka ji a ranka wai kai kana goyon bayan abdun jabbarun, na rantse da Allah baka da imani. Allah ko bayan Allah muminai ya ci mutunci ba annabinmu ba, an gane, ba za ka ji haka a ranka ba, ballantana. Ummu Salama ta ce yanzu za a iya zagin, wa iyazu billahi, a faɗi mummunan kalma ga annabi a cikin ku. Fa qultu, sai na ce, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ba zai yiwu ba. Au ma'azallah, duk mumini zai faɗa wa ko muna neman tsari a ce yau a ci mutuncin annabi a cikin mu mu ƙyale, zai yiwu? Qalat, sai ta ce, to sami'tu rasulullah, to na ji annabi ya kula yana cewa man sabba aliyan, duk wanda ya zagi Sayyidina Ali, faqad sabbani, ya zagen. Da Allah ba matsayi ba ne wanda duk ya faɗi mummunar kalma ga Sayyidina Ali, wanda duk ya zagi Sayyidina Ali ya zagen, wa iyazu billahi. A to ba ganin sa ba ne, ai kamar haka ne. Dan abin na ga ma ka tantanwa zai yi tunda babansa ɗaya. Ha, yanzu kana zagin kanin annabi, ai babansa ɗaya da annabi, baka zagi annabi ba, wa iyazu billah. Wannan shine matsayin na Sayyidina Aliyu da gidan ce muka ya bambanta da shauran sabbai. Bari mu karasa wannan hadisin. حدثنا محمود بن حداش حدثنا مروان بن معاوية حدثنا قنان بن عبد الله النامي حدثنا مصعب بن سعد بن أبي وقاص أنا أبيه daga babansa. Waye baban nasa kenan? Sa'ad dan Abi Waqas din. Mus'ab, Mus'ab aka ce ko dan Sa'ad dan Abi Waqas. Karatun nan daga Sa'ad to dan Abi Waqas ya ce kuntu jalisan fil masjidi, wata rana ina zaune a masallaci, masallacin Annabi yake nufi, ana wa rajulani mai, da ni da wasu mazaje guda biyu suna tare da ni. Fanilna min aliyin, sai wani mutum ya taba Sayyidina Ali. Fanilna min aliyin, sai wani mutum daga cikin mu ya taba Sayyidina Ali. Fa qabala rasulullah, sai annabi ya gabato, ya ji gadabana, yana mai fushi, yu'rafu fi wajhihi al-ghadabu, kowa sai da ya fahimci fushin nan a fuskar annabi, batarai. Fata'awustu billahi min ghadabihi, atake a nan nisa da ya ce sai na nemi tsari a wajen Allah daga fushin Allah, dan duk inda annabi ya fushi Allah zai fushi. Faqala, sai annabi ya ce malakum wa mali, ina ni ina ku, ba ni ba ku. Malakum wa mali, ba ni ba ku, ina ni ina ku, ba ruwana da ku.
Man aza aliyan, duk wanda ya cuci Sayyidina Ali, faqad azani, ya cuce ni. La ilaha illallah. Wannan tun mun san waɗannan hadisai. Dan Allah, dan Allah ya bayin Allah, dan Allah ya bayin Allah, a garin nan akwai mai taɓa Sayyidina Ali? A garin nan akwai mai cin mutuncin Sayyidina Ali? Mu da muka san Sayyidina Ali jinin annabi ne, wa zai taɓa Sayyidina Ali? To dan girman Allah ina tambaye ku, me hikima kawo shi a garin nan? Me dalilin da yan shi'a suke ya madidi? Su ƙaunar Sayyidina Ali suke, ƙaunar Sayyidina wani suke, fin ƙaunar fin mu akai ƙaunar Sayyidina Ali. Allah na sha gaya muku, fin mu akai ƙaunar Ahlul Baiti. Ku kiyaye, na rantse muku da girman Allah, kafirci ne, ba addini ba ne wallahi. Wallahi ba addini ba ne. In dai kira za a yi kan ƙaunar Sayyidina Ali, in dai kira za a yi kan ƙaunar na Fadima, in dai kira za a yi kan ƙaunar Sayyidina Husaini da Sayyidina Hassan, wallahi ba wanda ya linka mu, ba wanda ya fi mu ƙaunar su, ba wanda ya fi mu sanin ƙimarsu da darajarsu da soyayyarsu, da duk wanda baya ƙaunar su baya ƙaunar annabi. Mu kuma duk garin nan muna ƙaunar su, muna ƙaunar Sayyidina Ali, muna ƙaunar na Fadima. To me ya kawo shi a kuma? Ƙarya ce, kamar yadda nake gaya maka, na rantse muku da girman Allah, ƙarya ce, bata ce. An gane ko? Eh, Allah ya tsare mu da ita, Allah ya tsare iyalanmu da ita, Allah ya tsare al'ummar musulmai da ita, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Idan za su shirya, Allah ka shiryantar da su. Idan ba za su shirya ba, Allah da gaggawa kai mana maganin su. Allah ka kare mu, ka tsare mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka ije mana duk abin da ya dame mu. Marasa lafiyar mu da suke gida, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa abokin karatun mu, dattijin arziki, matarsa ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ka yafe mata. Ga ɗan uwa Hamza da na gaya muku, ya ce ai ma addu'a, za su aurar da kanwarsu gobe. Gobe ne ko? Gobe. Ya ce a nesa ne, ba sai an je ba. Ai ma addu'a, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Ina kiran waɗannan samarin da fitiyatun bayyatu ala fi'il khairin hamida subuhu amrahum wal masa'u. Kullun safe da yammaci sai an yabe su, sai an ce Allah ya musu albarka. Kamar da na gaya muku, domin duk yanayin nan na karatun nan albarkacin su ne. Suna da sakamako, suna lada. Ka zamo sakamako, sababi na yaɗa wani alkhairi, kana lada wajen Allah. An gane? Allah ya karɓa, Allah ya karɓa aikin nan namu da muke yi. Allah ka yarda da mu, Allah ka yi mana ikhlasi, Allah ka tsarkake zuciyarmu, Allah ka karɓa dan rahamarka, Allah ka karɓa dan rahamarka, Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ka sa albarka ga iyalanmu, Allah ka sa albarka a rayuwarmu, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Bukatun mana alheri, Allah ka san su, ka biya mana. Wanda suke mana wasulci da bukatu, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu dan rahamarka, Allah ka biya musu dan rahamarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.